أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 25 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna sha na sha ɗaya ko sha biyu, 11 ga watan February ya 2018. Idan ba manta ba, mun tsaya kan aya ta 20 ko haka ne a cikin Suratul Furqan ta 20 ce gudana. Za mu tashi ta 21 kenan ko kan izifi insha Allah. Da fata wanda za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا، لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su ƙauna haɗuwa da mu suna cewa laula unzila alaina mala'ika, me zai hana a saukar mana da mala'ika, aw nara rabbana, ko mu ga Allah mahaliccin mu. Laqad istakbaru fi anfusihim, lalle sun yi girman kai a cikin rayukansu, wa ataw utuwan kabira, kuma sun ƙetare haddi, ƙetare haddi babba. Ma'ana na sha wani mutanen Makka ke faɗi cewa suna ƙalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru, sai ce wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su tsoron haɗuwa da mu. Arraja'u na cikin kalmomi da ake wa zawatul azdad a larabci, wanda suke ba da ma'anoni guda biyu masu kishiyanta juna. Akwai kalmomi a larabci wanda kalma ɗaya za ta ba da ma'ana mai cin karo da juna. To arraja na ciki. Akan faɗi raja ana nufin ƙauna, sa rai ga abu, kuma ana cewa raja ana nufin kuma tsoro. Kaga da ƙauna da tsoro ai kishiyoyin juna ne. Ma lakum la tarjuna lillahi ay la takhafuna lillahi wa qara. An fahimci na karatu? Me yasa ba ku jin tsoron girman Allah? Shine la tarjuna lillahi wa qara. An fahimci wannan? To a nan wani waqala allazina la yarjuna liqa'ana yana ɗaukar duk ma'anonin guda biyu. Waɗanda ba su ƙaunar haɗuwa da mu, kafarai kenan. Waɗanda ba su tsoron haɗuwa da mu, kafarai kenan. Mumini na son haɗuwa da Allah ko bai son haɗuwa da Allah? Na'am, yana so. Bano ya kosa ma ya haɗu da Allah domin a cika masa menene ladansa. Amma kafiri shi da yake bai ma yadda aka mutu za a tashi ba, shi yasa bai tsoron haɗuwa da Allah don bai ma yadda za a haɗu ba yi, kuma bai ƙaunar haɗuwa da Allah don ba ma aikin lada da yake son Allah ya biya shi. To shine a nan wurin wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, Wanda ba tsoron haɗuwa da mu, wanda ba sa ran ma za su haɗu da mu, suna gana abin duk labari ne kawai, tatsuniya ce. Suna cewa laula unzila alaina mala'ika, to da a so kamar da mala'iku mana, in Muhammadu na wa'azi su ce gaskiya ne, su dinga bin shi a baya. An fahimci wannan? Ko kuma a'a, a saukar mana da mala'iku mu gansu cewa waɗannan mala'ikun Allah ne, an saukar da su ne don Muhammadu. An fahimci wannan? Kaga sai ta zo daidai da karatun suratul Isra'i kenan, da suka ce lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi aw takuna kaza aw takuna, sai can suka ce aw ta'ti billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ka zo da Allah, ga Allah ga mala'iku, a ce ga Jibril, ga Israfil, ga Mika'il, mu gansu mu taba, eh shi ma Allah mu gaisa. Haka wannan iskan shi ne wannan. Ina ba ta fahimci wannan. Shi Allah ce la jura liqana kenan. A so kuma da mala'iku mana, ko kuma zama suna nufin cewa a so kuma da mala'iku, ma'ana mu ma yadda Jibrilu ke zuwa wajen Muhammad yana kawo mai wahayi, to mu ma kawo mana wahayi. An fahimci wannan? Sai ta zo daidai da ayar suratul Lan'ami kenan. Wa idza ja'atum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya Allahu a'lamu. Sai ce me? Sagarun wa azabun me bima kanu yamkurun. Allah ce idan aya ta zo musu bayyananna, sai ba za mu imani ba hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, sai dai mu ma imani da ake manzannin Allah, a turo mana mala'ika, mala'ika sai zo sai sallama, ce nan ne gidan Abuja, Allah ce nan ne, ce to Allah ya ce kaza, ce kaza, sai ya wuce. Nan ne gidan na Walid ibn Mughira, ce nan ne, to Allah ya ce kaza, kaga mala'ika ba bai da aikin yi kenan. An fahimci wannan karatu? Haka suke son a yi. Aw nara rabbana, ko mun buga Allah karara ya ce kun ganni, ya ce eh ni ne Allah, ce to ni na turo Muhammadu, sannan su imani. Kaga sai ta zo daidai da ayat Bakara, am turiduna an tas'alu rasulakum, sai ce me? Dal kufra bil iman faqad sawa as-sabil. Ko kuna son ku tambayi manzon ku ne kamar yadda aka tambayi Annabi Musa tun gabani? Shi Annabi Musa suka ce ba su imani da shi ba hatta nara Allah jahara, sai mun ga Allah kiri da muzu. An fashe nan karatu? To waɗannan su abin da suke so kenan, shine aunara rabbana. Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim, lalle wannan sun girman kai, su awa su ce suna son su ga Allah. An gane karatun? Ba su isa ba. Annabi Musa ma da yake annabin Allah, manzan Allah, cikin ulul azmi mina menene mina rusul, shi me ya ce?
أرني أنظر إليك.
Qala me lan tarani walakin zur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu aljabal ja'alahu wa kharra Musa falamma afaqa tubtu ilayka wa ana me. Annabi Musa ba kenan ba, da ya ji daɗin ganawa da Allah, ce Allah ka barin ganka mana, sai kai Musa ba gani na duniya, ba a gani na duniya, gani na san je can. Hasken Allah ne ya sauka a jikin dutsen, ba Allah ba ne ba, amma sai ga dutsen ya menene ya ragargaje. Sannan Musa sai so me da ya farfado ki ce Allah na tuba, ba zan kara ba. Annabi Musa wanda Allah ya ce inni stafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataytuka menene. To shi ma fa kenan bai iya ganin Allah wala dan iskan. Kisa Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim, sun girman kai a cikin rayukansu ne, girman kai ne kawai, shan girman kai ne. Da wata sura ce in fi sudurihim illa me ma hum, sai ce me fasta'iz billah. Ba komai ke a zuciyarsu ba sai girman kai. Kalmi Allah ya kare ka daga girman kai. Girman kai rawanin kai, malam ba shi akwai zuci gaji. Akwai girman kai rawanin tsiya. Me yasa ba ce hulun tsiya ba ko matakalmin tsiya, za ka ce rawani. Ka san rawani akan naɗa shi to wayan kwanci ake gare shi. An fahimci wannan? So duk wanda ke da girman kai, tsiya ta riga ta gewaya ta mai daurin yawa minti. Shi sa Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim, sun girman kai a cikin rayukansu. An fahimci wannan? Wa ataw utuwan Kabira, sun ƙetare haddi, ƙetare haddi babba kuwa. Mutum ya ce sai ya ga Allah sannan zai yadda. A ran da za su ga Allah ai ganin ba da amfani a gare su. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce yawma yarawna mala'ika, ran da za su ga mala'iku ko, la bushra yawma idhil lil mujrimin, ai ba farin ciki a wannan rana ga masu laifi. Wa yaquluna hijran mahjura, za su dinga cewa a kar ku taba mu, kar ku taba, hijran haram, ku taba mu, mahjura abin haramtawa ne. Ma'ana in tunda suna son ganin mala'iku ne, to su ma sha menene, su sha hurumin su ko. Yawma yarawna mala'ika, akwai ran da za su ga mala'iku. Za a ga mala'iku ne a kwanuka guda uku, da musulmi da kafiri kowa zai ga mala'iku a waɗannan wuraren guda uku. Na farko dai ranar mutuwa. An fashe na karatu? Ba mai mutuwa sai ya ga mala'iku a gaban shi. To ran da su waɗannan kafaran za su ga mala'ikan mutuwa, la bushra, akwai farin ciki ran na gare su? A domin ai mala'ikun da za su gare su wannan ziyati garkan ne, masu fisgar rai ne da ƙarfi suna saki don a ci wuya. Akwai farin ciki ran nan? Ba farin ciki. Hadisi ya tabbata sai Muslim, za a zo cire ran kafiri, ana cewa ran ya ayyatuhan nafsul khabitha fi jasadil khabith, ya ke rai mummuna ƙazantar rai wadda ke jikin mutum mai ƙazanta. An fashe na karatu? Ukhriji, fita, ila samum wa hamim wa dhillin min yahmum. Fita, ga iska mai zafi nan najiranki, ga ruwan zafi nan najiranki, ga inuwa mai feso zafi. Haka za a dinga cewa ran wanda ya gaya mai haka na akwai farin ciki gare shi. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin, ba farin ciki a wannan rana ga ainihin masu laifi. Kaga wajen gidan mala'ika da farko kenan wajen karɓar rai. In za a karɓi rai, mala'ika nawa ke karɓar rai? Na'am, mala'ika nawa ke karɓar rai? Kai ne ko? Mai sunan shi? Malakul moti. Shi kada yake za a karɓi rai. Na'am, ban ji ba. Suna yana da mataimaka? To me dalilin ku? Ina aya? Subhanallahi. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Da kyau. Da zaka wace sura ce wannan? Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Wace sura ce? A to, a ai kuma daidai ce, amma kawai da kake so kawo haɗin doji. Qur'ani wasa ne. To ku taimake shi Abdulaziz. Na'am, Anfal ce. Wato kai kana kawo wata, kawo wannan ma tun da shiga. Akwai lalam ta ce yaya? Idh zalimuna fi gamaratil mauti wal mala'ikatu akhriju al yawma tujzauna azabul huni. A ma kuntum menene?
يقولون على الله.
Wallahi yawwa ma kuntum tastakbirun. Kaga su mala'ika da ke kamar asalan guda ɗaya ne. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. In ji suratul Sajda ko? Ka ce mala'ikan mutuwa da aka wakilta muku shine ke karɓar ranku. Sal lan'am zai ce wa huwa alladhi yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Yace Allah ya aiko muku da masu tsaron ku, har idan mutuwa ta zo wa ɗinku sai mala'iku mu zo su karɓi ransa, manzannin mu. Kaga nuna cewa ashe ba mala'ikan mutuwa shi kadai ke zuwa ba. To idan aka zo karɓar da kafiri dai ga yadda za a kwashe da shi da mala'iku ko? Akwai farin ciki nan? Ba farin ciki. To bayan karɓi ransa kuma za a kai shi menene? Kabari ko? Akwai wanda za su kabari tun ba ko babu? Su waye? Mala'iku ne kuma mala'iku ba ne ba? Mala'iku ne.
Za su tambaye shi man rabbuka wa ma dinuka ma za ta qulu fi hadha ar-rajul, cewa zai la adri la adri, haka zai ce waye abin bautarka, waye annabinka, me zaka faɗi dangane da manzon Allah, me addininka? Sai ce shi bai sani ba. Sai a menene? Sai aka bugun shi. Ran nan ma akwai farin ciki. Kaga wurare guda biyu kenan ko? To sai an je farfajiyar kiyama kuma. An fahimci wannan? A lokacin da waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, Allah zai zo, mala'iku ma zo sahu sahu, ya gama hisabi. Wasiqal ladhina kafaru, me wasiqa? Za a kora su. Wasu za su kora su? Mala'iku za su kora su, za su kora su zuwa jahannama, ana hantarar su har a kai su ƙofar gidan wutar jahannama, a miƙa wa mala'ikun jahannama su musu cigaba da bugu. To yanzu ina ka samu bushara lil mujrimina? Kaga babu. Kaga mujrimina kenan. Yawma yarawna al mala'ika, ran da su ga mala'iku, la menene bushara yawma idhil mujrimin, babu farin ciki ga masu laifi. To marasa laifi fa, mu'mine kenan, su ma su ga mala'iku a wuraren guda uku. Lokacin mutuwa mala'iku za su zo ma, za ka gan su, amma kai ba wannan zai ati ba ne ba, a wannan shi tati nashtan ne za su zo, masu karɓar rai cikin nishaɗi, domin za su dinga karɓar rai suna gaya ma kalmomi masu daɗi don kar ka ji zafin cire ran. Suna cewa ya ayatu an-nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke wannan rai wadda ta samu nutsuwa, mutma'inna, me yasa mata nutsuwa? Sai ka carab, sai ka koma ra'at. Alladhina amanu bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda suke da imani suna samun nutsuwa ne saboda yawan ambatan Allah subhanahu wataala, yawan karatu alqur'ani mai girma, yawan sauraron zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ke samar da nutsuwa. To shi suka zo mutuwa sace ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki, koma wajen Allah maliccinki, radiyatan mardiya, ki yadda da Allah, Allah ya yarda da ke. Hadithin Barra dan Azib, manna Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce wa muminin za ka bi ransa, a ce ya ayyatuhan nafsu tayyiba fi jasadi tayyib, ya ke wannan rai mai tsarki wadda ke a jiki mai tsarki, ga tsarkin imani, ga tsarkin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga tsarki na alqur'ani da ake karanta lailan wa nahara. An fashe na karatu, ukhriji, ki fita, ila ruhin wa rihanun wa rabbin ghayr magadban. Fita zuwa ga hutawa, ki huta da ba fetur. An gane? Eh, ba fetur, an ɗauki wuta, duk yau zaki huta. An ƙara kuɗin manja, an ƙara kuɗin sukari, duk kin huta daga yau. Shinkafa ta koma 14,000, duk manta da wannan yau, an wuce wurin. Ba tsaro, duk ba wannan. Ke kin samu tsaro lahiya lau daga yau, da kwanciyar hankali da Allah wanda bai fushi da ke ba. Kaga shi mumini lokacin mutuwa ya samu mene mai bushara. To in ma kana son ka ji karatun filla filla, sai ka je Fussilat, sai ta jero ma ayoyi guda uku. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaika alla takhafu wa abshiru bil jannati allati nahnu awliya'ukum wa fil menene sai ma ga ya Daga wajen waye? Nuzulan min gafurin. Allah ce wanda suka ce Allah shi ne abin bautan mu, sun mastaqamu, suka bai kan sunna. Akwai ka'ida na wa ko ka ce rabbin Allah, in ba a samu istiqama ba to akwai matsala. Eh, sai an tantance. Amma can nan sun mastaqamu, suka bai kan sunna, tatanazzalu alaihim mala'ika, in za su mutu mala'iku za su dinga saukowa ne malam. Allah ta khafu wa la tahzanu, suna cewa ka ji tsoro, hanyar an riga an yi kila din komai, ba matsala hanyar, ba grudges in ji turawa. An mace na karatu, wala tahzanu, yaran da zaka bari a duniya kada ka yi bakin ciki. An fahimci nan, nahnu awliya'ukum, in ka tai za mu kula da su. Ai da ma ka ba su tarbiyya na addini, za mu kula da su insha Allah ta'ala. Za mu jimici lamarinka a duniya da kuma lahira ma.
Kuma a can kuna da matar ta yi menene? Abin da duran kake so akwai. Nan ba kuma kake samu ba, ba duk abin da kake so kake samu ba, amma can wannan duk abin da kake so za ka samu, kuma za a dawoma a ciki. Masauki ne daga Allah mai gafara mai jin kai. Kaga shi ya samu bushara a ranar mutuwa. To idan aka je kabari kuma, inda zai ƙara ganin mala'ikun kenan, shi mumini ko suna shigowa da an ce man rabbuka, sai ce Allahu rabbi. Abin cikin sauƙi, ba sai an ce ka haddace daga nan ba. Eh, ko ka haddace baka daidai ba, ba za ka yi faɗi ba. Eh, domin surat Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. To kaji, masu imani Allah zai ba su daman yin zance daidai a duniya da kuma lahira. So da ka je kabari da sun shigo, man rabbuk, ma da cika Allahu rabbi, ma da cina wa ma addinin, me addinin ka? Musulunci ne. Ma za ta kuli fi hadha rajul? Ah, manzo Allah ne ai, rasulullahi. Ai mu addinin muka yi dama qala Allahu qala rasul ne ai. Za ce nam na matar aris, kai bacci irin bacci ango. Akwai ango kwanan nan kuwa? Na kai gari ya zai yi wa ni ban gani ango kwanan nan ba. Wai a wannan mango ne na kanya wa sa wanda zai faru gobe? Kai, to Allah kawo mana sauƙi. Waye abe ya ba ko ya da a ce akwai ango wanda ya kwanan nan, ya sama tambaye shi ya baccin anguncin yake. Da haka za a ce shi kai bacci irin na anguna da ya ɗan kishin gida kan kashe kwabo sai ya ji an busa ƙaho za ta da alƙiyama. Kuma kila ba ya shekara miliyan 2 ba, kila ya shekara miliyan 2, amma sai ka kamar ɗazun ne kawai an tashi alƙiyama. Kaga a cikin kabarinsa farin ciki. To ran da kuma zai ga mala'iku alƙiyama na wurin ma, wasiqal ladina taqaw rabbahum, rakiya ce su za a yi. Don menene? Suratul Maryam, yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wa nasuqul mujrimina. Za mu tada masu tsoron Allah ne zuwa ga Allah wafda, manyan baki ne. An fice kaga nan duniya in aka je taro ba baka wurin zama kai, tunda kai ba babban bako ne, sai ka zago ba matsala, ka bi Allah. Alƙiyama kai babban bakon Allah ne, wafda, manyan baki ne, special guests na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ran nan masana cikin farin ciki kenan. Ashe la bushra yawma idhil lil mujrimin, ba farin ciki ga masu laifi, ya zaka masu laifi ne. Amma su masu imani fa farin ciki na gare su lokacin mutuwa da lokacin shiga kabari da lokacin tashar kiyama. Allah ka saba cika da kiran imani. To su masu laifin wa yaqulu, za su dinga cewa hijran mahjura, a kada ku taba mu. Masu laifin kenan suna ce mala'iku hijran. Asalin hijra larabci na nufin hani, almanu. An fice na karatu shine hijir. Shi sa idan mutum yana da wauta, bai da hankali, yana kashe kuɗi ba yadda ya kamata ba, sai a ce hajara qadi malahu, alƙali ya hana shi daga dukiyarsa. Aka sa mutum yan bago a musulunci, ya ka samu kuɗi kawai shikenan, sai ka fasa talabijin ɗin ka, sai ka so sabo, a gane, sai ka saki matan ka, sai ka yi wasu sabbin mata. To sai a ga alƙali, sai sa kamo ka, sai a lissa duk dukiyar ka, sai a daina hana ka taɓa dukiya. Wannan nan iska ne zai wa al'umma manzo Allah barna ne. Dan ba dukiya na da muhimmanci a musulunci, ba ya da barnata ba. Dukiyar ka ce, amma sai ana ka kashewa. To sai a ce hajar qadi malahu, ma'ana alƙali ya hana shi daga dukiyarsa. Ana cewa hankali hijir domin hankali na hana yin mutum ya abin da bai dace ba. Hal fi zalika kasamun lidhi hijir, ga mai hankali. So su kafirai in mala'iku suka yi kansu sai su ce hijran mahjura, a kar ku taba mu, san san ku yi ne tana taba mu. Wai me yasa suke shakara taba su? Wai su ba masu laifi ba ne ba. An fice na karatu? Wai su ba masu laifi ba ne ba. Suratul Nahl ta ba da labari, alladhina tatawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim fa alqaw salama ma kunna. Sai Allah ya ce me? Inna Allah bima kuntum ta'malun. Waɗanda aka tsirar suna zalimai, in suka tashi sai su ce, oh, mu ba mu taɓa wani laifi ba, mu musulmi ne, musulmi ma ahli sunna. Haka za su faɗi, ma kunna na'mal min kuruwa, ma kunna na'mal min su'in, ko ɗan kaɗan ba mu yi ba. Za su yi ƙarya.
Sai Allah ce a kai suke, ai Allah ya sa abin da suka yi shine ma'ana hijiran mahajura kenan. Cewa san san kada ku tuba mu, mala'iku sai su ƙyale su, ba su ƙyale su ba. Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin, Allah ce sai mun nufi abin da suka aikata na aiki, su kafaran kenan, su masu laifin kenan. Duk wani aikin alkhairin da suke ganin sun aikata suna ganin kamar zai amfani su alkiyama, to faja'alna sai mu mai da aikin haba'an mansura. Me haba'an mansura? Sai na Ali ce da safe idan kana da taga mai kallon gabas, tagan da ke ɓangaren gabas, to kamar daidai ƙarfe 10 na safe in ka buɗe tagar aka ga alamar rana da shigowa ko? To idan ka duba cikin rana da ke shigowa da za ka dinga nasa yan ƙananan abubuwa suna nan tashi haka nan, kama su magani suna kama ne. To waɗannan suna ba mansura, abin da bai da amfani haka za a bai da aikin kafiri gobe da kiyama. Duk wani aikin alkhairin da yi haka zai koma kamar ƙura ce a bar shekawa, shine ba mansura, ƙura ce a bar shekawa, ba zai amfane shi ba. Dan menene? Ya rasa ka'ida na karɓar aiki. Me ka'ida karɓar aiki? Wa man arada al-akhirah wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, inji Isra'il. Na farko dai zaman tuka aikin ne dan Allah, shine arada al-akhirah kenan. Dan Allah kai Allah ya biya ka sakai a lahira. An gane karatun? Wa sa'alaha sa'ayaha, kuma sai kai aikin irin aikin da aka ce a yi wajen neman lahira. Ma'ana ba irin aikin da kai ka ga damun yi ba, a sai an sa ka. Wa ke sawa aikin? Manzon Allah. Wa huwa mu'min, yana mai imani, fa ulaika kana sa'yun mashkura. Waɗannan su ne aikin su abun godiya, za su sakayya. To shi kafiri yayi niyyar lahira da aikin sa dan Allah yayi? A to ma dan Allah yayi, sa'alaha sa'aya yayi ta yadda wanda aka turo shi ayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi sa bai yi ba, ta duka ka'idojin sun rushe. Kuma ga ma babba, wa huwa mu'minu, shi ba wa huwa kafirun. Sadaka sai ya tashi a iska. So ba kafiri kada ke rasa aiki a lahira ba, a musulmi ma baka dan Allah ba za ka rasa a lahira. Ka duba 'yan siyasa, za su yi bohol, su gina makarantu, su yi waye su waye, amma dan me? Dan a ce sun yi ko? Shi kenan za a ce sun yi. Lahira wallahi babu lada ko zizi, ba lada ko zizi. Shi za ka suna ɗaukan ma'aikata a gidan rediyo, suna ta suna kashe kuɗin mutane a gidan rediyo na dinga cewa sun yi kaza, sun yi kaza, ko ba ka suke yi ba? Eh, da ka buɗe minti 30 sai a ce mai gayya mai aiki ko waye waye an gina makarantu 30. In man da ɗibgewa basira ta nan Najeriya, da kuɗin kakanka ka gina mana makarantun? Ha! Kuɗi na ne kuma abu da shi, kuma kana ta ba da labari, kuma wai kuma akwai yan iska su kuma yan kuraku sa dinga zuwa, ai mu dai muna godiya an yi mun gani. To dan me kuka zaɓe shi da macen? To me na godiya kuma ciki? Gode me? In bai yi ba ne ba za ku tuhume shi. Kuɗin ku ne, ba kuɗin shi ba ne ba. Kuma dama dan abin da kuka zaɓe shi kenan. To me ku na yayatawa inda dan Allah ke za a yayata ne? To ga akasari nan za su rasa aikin su gobe alkiyama, dan ba dan Allah suke yi ba, sai da neman suna. Na fata fice wannan. So duk abin da za a yi shi don me? Dan Allah. An gane karatun? Idan kai ma musulmi ba kai dan Allah ba, a lahira za ka tashi iska ne, dan kayan riya kenan. Kuma duk mai riya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alkiyama Allah zai ce ku je wajen waɗanda kuka kuntum lazina tura'una fihim, wanda kuke riya kuke yi don su, ku je su ba ku lada. Ina fata fahimci wannan. Allah ka samu dace. Ayoyi da dama Qur'ani sun tabbatar mana cewa kafiri aikinsa aikin banza ne. Mathalul ladina kafaru a'maluhum karamadin ishtadat bihi rihun fi yawmin asifin la yaqdiruna menene? Wannan ce sura ce? Suratu Ibrahim, aya ta nawa ce? Duk wanda ya duba ban yayi ba. Aya ta 18 a cikin surat Ibrahim, cewa kafarai ayyukansu Kama a tara tarin menene toka ne a ranar da ake da iska mai ƙarfin gaske. Kan minti nawa mai za ka samu a ƙasa? Ba komai. Haka yin kafiri yake. Wata sura mata ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabu zam'anu ma hatta idza ja'ahu menene dami wallahu sari'ul hisab, wallahu sari'ul hisab. Wace sura ce kai? Suratul Nur. Ita ce sura ta nawa? 24. Yawa, wannan ita ce aya ta nawa? Ga Abdulaziz nan ya daɗe bai zo ba. Aya ta nawa ce? Eh, a kwana biyu ka zo ne, shi za ka ga sai tana da kai. Aya ta 39 ce a cikin suratul Nur. Allah ce kaga kafirai ayyukansu kamar mirage ne. An san mirage ko? Ya ce kamar wani ne ya ko? In ana zafin rana kan kwalta, in kana straight kwalta din ba kwana, sai ga ruwa can kwance kamar wajen Shehu can, sai ka tai da kofin ka kafin ka isa sai ga ruwa ya matsa zugu dindi ko ka matsa sai ka ciya can rawul wajen yan sanda. To da haka ka kai Sokoto ba ka same shi ba. To ai kakin kafirai yake yanzu. Suratul Nur, Allah ka saba dace. Suratul Baqara: ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu wa la yu'minu billahi fa mathaluhu kamathali safwan alayhi turabun fa asabahu fatarakahu la yaqdiru menene. Suratul Baqara ko Sulaiman ya tanzace suratul Baqara. Na'am. Kai malam. Lalo dai sosai. 260 da nawa? Kai da haka ne? Kama haka ne? 264 ne? Haka ne? A ta 264 ce. Ce ya ku masu imani, kada ku ɓata sadakokin da kuke yi ta hanyar gori. An gane? Kaji ma sarkawa an shigar ka gori. Ina ka kuma an zaɓe ka ka mutane ake ka zo kana ta surutun banza da nawobi. An fice wannan? Kada ku bata shi ta hanyar gori da cutarwa, kamar wanda ke ciyar da dukiyarsa don mutane su gani, bai imani da Allah ba, bai imani da ranar ƙarshe ba. Kamar salis safwan, kamar dutse ne mai tsantsi, shi ake cewa safwan. An fice na karatu? Alaihi turabun, sai aka samu da aka mahalaji aka ɗora menene ƙasa akan dutse mai tsantsi. Ƙasa ba za ta zauna ba, amma dai an dai dabara da maleji ƙasa ta ɗan zauna. Fa asaba wabilun, sai aka yi mamakon ruwa da zai waya fataraka salda, sai bas dutsen ya mafi da menene santsi. An fice na karatu? To haka duk wanda ya riya cikin aikinsa, ko da malami ne a islamiyya, in ya ji aji 'yan mata sai ya ba da ikilabi sosai.
Ya je ajin yara ya ta bugun su.
Ya je ajin yara kuma sai bugu, amma ajin 'yan mata sai ya fidda ikilabi, ya fidda izari shafawiyan ko yawwa, da idigami da waye, duk sai ba su labari ma cewa akwai asukun, akwai menene aridul sukun, madda aridul sukun, duk ya ga musu. Yau akwai sila sugar, akwai alkubra, duk sai ga musu tunda 'yan mata ne wurin, wala Allah ya samu sa'a. To shikenan, kai yanzu ba ka samu sila kubra ba, kuma yanzu sugura ka samu, kuma ka samu kifayi ma tamaman. Ladan ya boyi haɗe babu shi, ba dan Allah kai ba. Komai za a yi dan Allah, ita ce ribar rayuwa. Mutum me zai ma duk abin da zai biya ka da shi takaitacce ne, mai karewa ne, kuma wata sai ma gori. In ko kai dan wanda bai gori ba, shine Allah subhanahu wataala, ka ci riba. Allah ka samu dace. Allah ya ashabul janna.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Allah ce ashabul janna, ba an ba da labarin su kafirai da za su kwashe ba, la bushra yawma idin ko kuma qadimna ila ma amilu min amalin. To Allah ya kare da kariyarsa. To su ma ashabul janna, yan aljanna, yawma idin, a wannan ranan, khairun mustaqarran wa hasanu maqila, suke da mafi alkhairin matabbata da kuma mafi kyawun wurin kwanciya. Ashabul janna, dama ai wata sura can kasa kasa ta ce la yastawi menene ashabul jannati, ya ce ba yadda za a yi yan wuta da yan aljanna su zamanto daidai suke. Yan aljanna su ne masu rabota. Wannan najin suratul munafiqun ne ce ko ba ta bace ba? Ab Hashir ce? To ni shi munafiqun ne ce ai suratul Hashir ce wajen farko farko ko ƙarshe ƙarshe ko ƙarshe ƙarshe ko la yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Aya ta gaba fa, aya ta gaba. Ashe karbanin shi baban nabi, baban nabi.
Ai da yawa masu faɗa sun nuna ya fi sa.
Allah ya sala. To Allah ya ce ashabul janna, yan aljanna, ma'ana masu imani wanda suka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ji tsoron Allah, to su ne yau mai a wannan rana khairun mustaqarra, masu matabbata mafi alkhairi. Allah ka sa da mu cikin su. Wa hasanu maqila, mafi ya kyawun wurin baccin rana. Mafi ya kyawun wurin baccin rana, maqila daga kailula ne yayi. Kailula baccin rana kenan, wadda mu wannan sunan ta riga ta bace tuntuni. Wahala ta shi kowa na magana baccin rana. Idan Allah ya fi. Sunna ce malam mai ƙarfin gaske, sunna ce mai ƙarfin gaske. Sahabbai gaba ɗaya kowa ke ba da abin da ke je baccin rana nan. Dan menene? A rage zangon baccin dare. Ya kai bacci da rana, to da za a da dare ba zai yi ba, sai a shiga cikin ta jafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. To amma mu muna nan muna ta Safa da Marwa, Allah zai kawo mana sauƙi. To yan aljanna su ne mafi kyawun wani baccin rana. Abdullahi Abbas ya ce ba san baka labarin wani kwanciyar nan ba, don wurin kwanciya ba wurin kwanciya kadai ba ne ba. Akwai hurul ain. Su hurul ain bai za ne, an fashe farare ne, kan lu'ulu'in makanun, kamar lu'ulu'u diamond, wanda kuma aka ɓoye shi. Diamond kuma ka ɓoye shi ba ɗaukar ido ke gare shi, to ba za ka ɓoye shi ko ƙura ma ta taɓa shi ba. Allah ka sa da mu ciki. Sai Allah ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam, a ranar alkiyama ran da sama za ta tsatsage da ainihin giragizai. An gane? Wa nunzila al mala'ikata tanzila, kuma mu saukar da mala'iku saukarwa. Ban tasu na karanta daidai kuwa? Wa nunzilahu wa nunzila al mala'ikata tanzila. Yawwa, ya yake ne? Na wa nunzilahu mala'ikatu. To wa nunzila mala'ikatu ko? To ni mun ce wa nunzila mala'ikata tanzila. Ya malam na da haifan Jamilu. Na karanta ne aka yi a hannunka? Aho.
Wannan shine qira'ar Ibn Kathir al-Makki. An fashe na karatu? Wa nunzila al-mala'ikata tanzila. Allah ce yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam, ran da sama za ta tsatsage da ainihin giragizai, ma'ana ta tafi daban, giragizan su ta yi daban. Sa'annan menene? Wa nunzila al-mala'ikatu, mu sauka da mala'iku tanzilan saukarwa. Ibara ce ta cewa alkiyama sama za ta yi bom ta fashe. Idan sama'un shaqqat, lokacin da sama za ta kece. Idan sama'un fatarat, lokacin da sama za ta dare. An fashe na karatu? Dan menene a wannan rana yau mutu baddalul menene ghairar ardi was samawa wa barazu lillahi alwahid alqahar. Za a canza ƙasa, za a canza sama. Saman za su sama ta ɗaya ce za ta fara darewa ta fashe. An mace wani karatu? Mala'ikun da ke cikinta sun soko. Shine wani zulan mala'ikatu tanzila, sai mu soko da mala'ikun. To mala'ikun da ke sama ta ɗaya, in ji Abdullahi Abbasin, sun fi duk mutane da aljanu da duk sauran halittun da ke bayan ƙasa, sun fi su yawa. So suna zuwa kawai sai su yi mana kuri. Wa ya karata a lokacin gunan? No? A sai da ake kuri ko? Wajen lokacin darasu. Yawwa. To sai su mana kuri. To daga nan sai sama ta biyu ma sai ta tsage. To mala'ikun da ke sama ta biyu su kuma sun fi na sama ta ɗaya da kuma duk sauran mu da muke ƙasan sun fi mu yawa kuma. Su ma sai su ƙara zagayawa. Aka sama ta uku sun fi yawan sama ta biyu, aka haraje sama ta bakwai. Duk sai sama duk sun fashe. To sa'annan sai Allah ya sauko da kanshi. Allah da kansa sai ya sauko. Ba duk mala'ikun suna ta saukowa, sai Allah ya sauko. Shine waje rabbuka malaku menene? Saffan saffan. Shine kuma zaka ji Bakara na cewa hal yanzuruna illa fi dhulalin wal mala'ika wa ila Allah me tana wace me aya 210. Wannan yana da mata kuwa? Eh? Bai da dogo? To. A cikin da gyara kyau kamata ta zo. Ita ce ta 210. Allah ce me suke jira ne? Jira suke sai ran da Allah zai zo a cikin giragizai? Fi zulalin ko min al-gamam, a cikin giragizai mala'iku su ma su zo a hukunta lamari, alkiyama ta tabbata kenan. Sai ran da ake jira kage yana tabbatar Allah zai zo kenan. To shine Allah ya ce al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman. To a mulki na gaskiya a wannan ranar ta Allah ce mai rahama. Wa kana yawm al-kafirin asira, wannan ranar mai tsananin wahala ce ga kafirai. Ka duba ce al-mulku yawma idhin al-haqq lirrahman, ma'ana al-mulku al-haqq lirrahman, mulki na gaskiya a wannan ranar ta Allah ce mai rahama. Ma'ana duk waɗannan masu mulkin naku mulkin ƙarya ne, na ƙarya ne. Don wani ma bai ci ba ka ce ya ci, ko ƙarya ne? Yauwa. Eh, wani ta hanyar haram ɗin aka ce ya ci, kuma ya zauna yana ta cin haram. Kaga alƙiyama ya kaga za kwashe? Duk wanda baka ci ba aka ce ka ci, to duk abin da ka samu haram ne. Duk abin da ka samu a wannan mulkin haram ne. Yauwa. To mala ya kuma haka, amma kai abin da za ka yi, mulkin na ƙarya ne, domin yana da wa'adi ko one term ne. In ka yi da kyau, in za a zaɓen Allah da annabi, ka koma second term. In ma kuma zaɓen Allah da annabi za a yi ba dai kuma a dai cusa ka dai ka wuce. Ko yau ba ku ganin zaɓen da aka yi a Kano jiya na Allah da annabi ne? Kun yi shiru. Ba na Allah da annabi ba ne ba, na ojoro ne. Duk wanda ya hawa na mulkin sai ya ci wuta gobe alkiyama.
Sai ya tuba. Dan cuta ce, dan gwaleji aka yi. Ko kuma kujin rediyo ne, dan jarida ce ganin nan gaban suna dangula suna jefa suna zuba a ciki. Ni da kunne na na ji ce ganin nan tsaye ga jami'an tsaro na sun ba su tsaro, ana dangula ana ta zubawa. Da ta dawo. Eh, ya da shake ɗarin ce. Ta ga wani mulkin ta ƙarya ce. In ma yi ta gaskiyar iyakata shekara 8, daga nan sai a cire ka. In ma ba a cire ka ba, kana iya dinga yi sai ka mutu. Da za kuma me? To mulki dawwamamme wadda ba a mutuwa ba a cirewa ta cirewa shine al-mulki menene? Yawmin al-haq lirrahman. Mulki na gaskiya wannan ranar ta Allah ce. Amma abin daɗi kuma da ya zo faɗin siffarsa sai bai ce al-mulku yawma idhin lil qawiyyu ba, ko gane ba, ko al-mulki yawma idhin haqqun lil aziz, sai ce lirrahman. Akwai kima ciki, amma lokaci yayi. Eh, bari sai Allah kai ba za ka ji abin da yasa ce lirrahman, bai ce lil aziz ba ko lil qawi ba ko lil, za ka ji abin da yasa. Ya ba akwai dalili ai. Sanan ne cewa kana yawma alal kafirina asira, ranar mai tsanani ce ga anin kafare. To ga mummune ba, to nan ma za ka ji bayanin Allah kai mu. Amma yanzu mun cimma lokaci, wai ke fahimta amuri tun cikin halari ko? To Allah ya sa mu dace, za a kira sallah. Amin. Malam da Allah ina sa a taya ni da addu'a da kai da 'yan wayan majalisi, domin idan ina yin karatu zan gane sosai har ma in koya wa wani, amma idan na je jarabawa sai na ga tambayar nan ban gane ba. Kun ji matsalar shi ko? Yana karatu zai gane amma ya koya wa wani, amma ka zo jarabawa kuma duk sai rikice. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yassara. Ibtila'i ne sai ka nemi sauƙi daga Allah. An ce gobara daga teku maganin ki Allah. Muna fatan Allah ya yi maka. Duk lokacin da ka je zaka rubuta da abu sai ka manta shi, an gane, ya kasa zuwa, kai wa manzo Allah salati. Eh, da ka manzo Allah salati da Allah zai halartu in Allah ya yarda, insha Allah. Ka jarraba ka gani. Dan Allah mala ina neman addu'a gare ka da kuma sauran ƴan uwa. Mahaifiyata tana fama da rashin lafiya mai tsanani. Allah ba ta lafiya, Allah warkar da ita, don marasa lafiya Allah ba su lafiya. Allah ya wata malam na Allah me suna Abu Jahal na gaskiya? Ni ba san sunan shi na gaskiya ba. Wa ya san sunan shi na gaskiya? Wa ya riƙe sunan shi na gaskiya? Eh, dan ni ban ga amfani riƙe sunan shi ba ne ba ai. An gane? Da mutumin kirki ne sai suka riƙe sunan shi na gaskiya din. Eh, kuma kaga Abu Jahal ya ba da ƙarya ba ne ba. Ai man Allah ne sanya mai. Ai sun ce mai suke Abul Hakam. Haka suke kiran shi. Baban dabara da wayo. Wanzan Allah sha wayo baban jahilci ne. Baban mota. An mace na karatu? Eh, Allah na tuba, ba wai masu sunan shi ba gaskiya na san sunan shi. Amma sai na faɗi ba gaskiya. Da na shi ban sani ba gaskiya na sani. Amma bai da amfanin gama. Eh, shi sa. Yawa. Me wannan?
Malam, mutum ne ya saki matarsa tana al'ada.
Na'am.
Shin wannan matar ta saku?
Mutum ne saki matar shi tana al'ada. Shin wannan mata ta saku? Tun ba da mata saku. Illa dai yayi haram. Inda ake shari'a musulunci ne sai dan san mai an san bulale haka nan don ƙetare haddin Allah subhanahu wataala, amma mata ta saku. An fahimci wannan? Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya tsawaita bayani akan cewa bata saku ba. Ya yi shafi ya kai 50. An fahimci wannan? A cikin majmu'atul fatawa akan cewa bata saku ba. Allah ta shi da rahama, Allah gawata mai. Duk bayanan nasa gaskiya ba shi ne abin da fi inganci ba. Duk da ƙoƙarin da ya kawo bayanai sosai kuwa, abin da fi inganci daga sahabban manzon Allah da magabata shine duk wanda sai matarsa tana haila ta saku. Na'am.
Wannan bayan ya addu'a ce da fatan Allah ya ƙara ma lafiya. Malam, ina neman addu'a da sauran 'yan uwa 'yan majalisi akan wata matsala da ɗiyata suke fuskanta a makaranta, wato School of Nursing.
Suna fuskantar matsaloli.
To wannan ya ce yana neman addu'a ga jama'a ga diyar shi tana School of Nursing, tana fuskantar matsala ko kuma suna fuskantar matsaloli. Guda biyu ne? Ok, cewa suna fuskantar matsaloli. To muna fata Allah subhanahu wataala ya yi masu matsalolin. Illa kawai akwai fa abu guda ɗaya. School of Nursing fa tun asalan ba fa wuri ne ba na raganci ba, karatu ne ba na sauƙi ba, gaskiya ba na rago ba, rago ba zai yawa. Tun asalin haka ake gina magana School of Nursing, kuma ba don komai ba ne ba, dan abu ne wanda zai shafi rayukan mutane. An gane? Shi sa karatun bai da sauƙi tun asalin haka aka kafa shi, kuma ya dace haka ɗan kada ya saukin. A haka sauƙaƙa shi malam ba sai a sa malam Isa wuka ba kawai a wuce mana da shi tun bai isa tafiya ba. An fahimci wannan? Sabon da muke abin nan ba da shawara, duk wanda ke da ɗiya ko ɗa a School of Nursing, a ƙarfafa musu su dage su yi karatu. Menene wurjanjan da gaskiya ke karatun. An fahimci wannan? Alabashi kuma sai hada da addu'a. Amma gaskiya ma da maka yi wasa, to yanzu a yi wasa da kai. Gaskiya magana kenan. Kuma ba wai guda ne ba, a duk inda School of Nursing take a duniya haka take. Allah ka samu dace.
Malam, za ka iya bin mutum sallah idan ya samu wani yanki daga liman, ma'ana masbuki, kuma kai ma wani zai iya bin ka?
Za ka iya bin masbuki sallah yake tambaya. To wannan kaga bai zuwa karatun Buhari kenan ko? Ko ba kan ne ba? Da ana zuwa karatun Buhari cikin shi baka halala wani matsala. Za ka iya bi tare da hadisai ingantattu. An wace wannan? Na zo ban samu raka ɗaya ko biyu ba, aka sallame zan shigo sallah ta kuma ka shigo, za ka iya bi na, amma da sharadi. Me sharadin? Ni zan canza niyya, ni da za ka bi nan. Sashi ba kowa za ka yi bi ba, sai wanda ya san hukuncin, wanda da ka za kusa da shi sai canza niyyar shi. An fahimci wannan? Amma dai kawai da ya kaga mutum yana da gemu ko shi kenan suka bi shi ba bai san hukuncin ba, ai kana PE kenan. Allah ya tsara shi kenan.
Shi wanda ya bi din yake magana. Shi ma idan
Ba matsala a ta bi. Malam da Allah na son ka yi jan hankali akan 'yan acaɓa masu goyon biyu. Wallahi menene idan yanzu da rashin tsoron Allah ne ya kai har matan aure goyo biyu suke yi a cikin garin nan na Huntuwa, har uku ma sai gani ai. Kuma ba wai rashin lafiya ba ne, balle ce larura ce ta ya riƙe ta. In larura ce ba na ba mota, larura za ta sa a riƙe ta, mara lafiya din ba za ta iya zama ba, kaga wannan larura ce, ba wani larura. Haka na ga muku wasu mata auren masu fi ka iya tsaye da mai mashin ba. Idan kwarewa wajen hawa mashin ta fi ka iya tsaye da mai mashin yadda ake yi nan, ta fi ka iyawa. Wanda kuma a da shari'a bai halatta ma fata hawa mashin fa sai akwai larura, sai idan inda za ta yana da nisa na farko kenan, na biyu kuma ba za ta samu mota ko na ba, to sai ta hau bisa larura. Kuma inda za ta din bai da nisa ma ba ta da lafiya, amma wata ko daga nan zuwa bakin masallacin juma'a din da za ta je sai da kai da ganin hawan ma kasan ta kware da hawa, kan ka ce kwambo sai ganta ta dire kawai malam ta zauna. To kuma sai ga an ɗauko 'yan mata ko mata aure ma kuma wace ce mace biyu. Duk mai babur da ke ɗauka waɗannan in dai ba larura ba ce ba, irin wanda muka faɗi ta rashin lafiya, to ya tabbatar cewa haramun yake yi, kuma Allah zai tambaye shi gobe alkiyama. Ina ma ta fahimci wannan. Kuma wani lokaci har da laifin su mazajen. Wani namijin bai yana da mashin fa, amma shi dan tsabagen girman kai ba zai ɗauka matar shi ya kai ta ba, sai je ki hawo menene express. To in kana neman garmaho a cikin maza ka samu wannan, ka san garmaho ga ko? Eh? Allah ya tsara. Kana da ban hawa, Allah ya kawo masu sauƙi ne. Baka nan mata ka za ta je, to wai wannan larura ce, baka nan ko wannan larura ce, za ta je wani wuri ne ƙarfe 10 da safe, kuma za ka aiki ƙarfe 7, kaga wannan kaga larura ce. A wani yana nan zaune shi ya fi ƙarfin ya kai ta ne kawai, ce je ki hawa mashin mana, ko ba ki hawa mashin ne.
Ka sa ta ta sabi Allah. Allah ya sauke. In ma Allah ya sa suka shirya da mai mashin ka shikenan an sha da kai. Ba a shiryawa ne? Ana shiryawa. Ana shiryawa daga hawa mashin a shirya. Kana nan girman kanka ya zo daga gehe da Allah ya sauke. Malam yana mewan kwaratsi ne kuma. Malam yana daga cikin tarbiyya uwa ko uba idan za su nuna ma ɗansu ya yi laifi sai ya yi ma ɗansa kwaratsi. Malam wannan kalmar babu ladabi a ciki. Ba ka ce baban ka ma kwaratsi. An mace na karatu? Ha, babu. Cewa aka yin kai laifi ya nuna ma kai laifi, wannan ya rage gare shi. In ihu zai yi ma zai faɗi hankali dai duk ya yi daidai. Kai waye da ba za ba ihun ba? Kai awa mai tunani matsala ta ni na son samun faɗa ne man ƙasa ƙasa. Kai a ina zama ƙasa ƙasa? Ubanka ne wa. Abin da ni shari'a ba ta so cin fuska ne ba a so, ko da mahaifin ne ba a sa kaza wanda sai ya tara mutane tukun sannan ma faɗa. To irin wannan gaskiya ba cikin son wannan dan cin fuska ne. Amma daga kai sai shi ko cikin gida haka da misali zai ma faɗa, ya ga dama ya kaskasa, ya ga dama ya sa lasfika ma, wa zai kama shi? Ba dan shi ba ne ba. Wani mahaifin za ga Allah ya halice shi akwai shi da masifa ko ta mahaifiya da masifa, amma duk da haka haramun ne a baki ka ce ka ya baban ma akwai masifa, haramun ne. Sai dai ka ce kai ya baban ma sai a hankali. Eh, haka za ka ce, sai kai baban ma sai a hankali, jannu ma sai a hankali. To haka za ka ce kenan. Amma ka ce nun masifa fa ina haramun ne. Allah ya sauke. To a yi haƙuri da sauran tambayoyi. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.